Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 15 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Husna ma hakan ne a wurin ta, Allah Allah take ta keɓe ita kaɗai ta samu ta kira Babu Mariya ta sanar da ita wannan abun alkhairi. Ƙarshe dai abin da suke nema Allah ya ba su. Dama boka ya faɗa musu abin da za su yi akan Aisha. Duk abin da za su yi akan Aisha ko Aliyu ba zai ci ba saboda soyayyar da ke tsakaninsu. Amma kuma in za ta iya samun ciki, to kuwa aikin su zai ci gaba. Dan zai ɗora soyayyarsa kan ɗan ne, wanda a lokacin su kuma sai su yi amfani da wannan damar dan ganin sun shiga tsakaninsu. Wanda in lokacin aikin ya taso ba za su sha wahala wajen raba su ba. Baki na rawa Aisha ta furta ciki, Husna na da ciki. Sai kuma ta yar dariya ta ce, "Masha Allah, amma na taya ku murna, Allah ya kawo bebin duniya lafiya." Daga haka ta tashi tare da nufa ƙofa don fita, nan ba ta son sakin kukan da take ƙoƙarin riƙewa. Har ta isa ƙofar ta ji muryarsa yana cewa, "Please ki dafa mata tuwo, wai tuwo take da buƙatar ci. Ban san kuma inda zan samu ba yanzu, please ki dafa mata sai ki kawo nan." Okay kawai ta ce ta wuce ɓangaren ta da sassarfa. Ba abin da kunnen take jiyo mata sai Husna na ɗauke da juna biyu. Bata san ma tana hawaye ba sai da ta isa ɓangaren ta tare da zama kan gado ta taɓa fuskarta. Ta ji hawaye yana zubo mata. Nan ta soma goge fuskarta. Amma da ta tuna sai kawai ta sake fashewa da wani kuka. Wanda kuma ita kanta bata san na meye ba. Ta san dai ba baƙin ciki take masa ba, amma abin da ciwo. A ce Husna da aka auro ta jiya jiya har ta samu ciki amma ita shiru. Shekara 10 da aurenta da Aliyu, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba balle ɓari. Ita kam shikenan tata ta ƙare. Dan muddin Hajiya ta ji wannan labari, to fa zaman gidan nan ma sai ya gagare ta. Dama ya aka ƙare balle yanzu. Sosai ta baƙin cikin Husna ta riga ta samun ciki. Dan ta zo ta zama ita ce macen farko da za ta haifa masa ɗa ko ƴa. To amma Allah bai yi ba. Duk da haka tana mai taya su murna na samuwar cikin. Ko ba komai Aliyu zai samu abin da ya daɗe yana nema, wanda ita ta gagara bashi. Kuma ma yaran Aliyu ai yaranta ne inda kara, balle kuma Husna da take yar uwarta. Haka ta yi ta sake-sake a zuciyarta, ganin lokaci na wuce ya sa ta tashi tare da shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Ta sauka ƙasa tare da shiga kicin domin ɗora tuwon. Kusan awa 1.5 ta ɗauka cikin kicin sannan ta gama tuwon. Semo da miyar kuka wacce ta ji nama har da man shanu ta ɗauka tare da nufar ɓangaren Husna. Ko da ta isa faɗin su, samun su ta yi a inda ta bar su ɗazun, da alamu ma wasu motsa ba. Da sallama ta shiga falon ta wuce dining. Kafin ta ƙarasa ta ji an ce, "No, ki kawo mata a nan za ta ci." Okay kawai ta ce sannan ta kawo tsakiyar falon tare da tsayawa ko suna buƙatar wani abun ne. Ganin ba wanda ya kula ta balle a ce suna buƙatar wani abun ne ya sa ta juya da nufin barin wurin. Amma ya tsayar da ita ta hanyar cewa, "Za mu yi baƙi kuma Hajiya ma na kan hanya, so ban san me za ki dafa musu ba." Ya faɗa tare da kafe ta da idanuwansa. Lalle ma Aliyu me yake nufi da ita ne? Ita yake faɗa ma za su yi baƙi sannan suna buƙatar girki. Bayan ba girkinta ba ne. Dafa wa matar shi abinci shine ta taimaka musu, amma baƙin ma sai ta yi? Yes, baƙinta mana tunda ba wurinta za su zo ba. Ta san labarin cikin ne ya iso, shi yasa za su zo. Kuma har da ma masu zuwa don yada mata magana. Domin ta san ba zuwan Allah da Annabi ba ne, gulma ce kawai za ta kasu. Ganin ta magana yanzu gani za a yi kamar baƙin ciki take ne. Hakan ne yasa ta cewa, "Okay, ba damuwa, sai sun zo." Daga haka ta juya da nufin za ta fita, amma me sai ta ji muryar Husna na cewa, "Me wannan? Gaskiya ba zan iya ci ba. Wari fa yake yi." Da sauri ta juya tare da fuskantar su baki ɗayansu tare da jiran me zai ce. Wari kuma? Abincin ne yake wari ko me?
I baby, wari yake yi, gaskiya ni ba zan iya ci ba. Kuma ma ai tun ɗazu na buƙata, amma ba a kawo ba sai yanzu yanzu, gashi ban san me aka zuba a ciki ba. Kar in ci kuma ya taɓa min lafiyar mu ni da baby na. Yana jin zai taɓa lafiyar bebin sai ya ruɗe tare da ture tuwon gefe. Ya ce, me kika zuba cikin abincin ne yake wari haka? Wari kuma? Abincin ne yake wari? Baki ji me ta ce ba ne? Ba ta son warin, please ki fitar da shi. Daga nan ba na son ganin sa. Kamar ya in fitar da shi bayan na sha wahala na dafa, yanzu kuma ka ce wai in fitar da shi. To in fitar in kai ina? Ban sani ba. Ki duk yanda za ki yi da shi, amma ita ba za ta iya cin shi ba. Domin lafiyarta da kuma lafiyar bebinta. A kawo miki wani abu ne? Ya tambayi Husna da ke ta yamutsa fuska kamar wacce ta ga kashi. Kai kawai ta kaɗa mai sannan ta ce, abu mai yaji. Oke, ya ce sannan ya juya kan Aisha. Zai yi magana kenan ta tare shi ta hanyar cewa, ya kake kallo na haka? Wait, ka ga tsaya. Me kake son ka ce ne? Ba dai wani kake son ka sani in dafa mata ba. In ma abin da kake tunani ne to gwara ma ka riƙe shi, don wallahi ba zan dafa ba. Wannan ai rainin hankali ne. Oke, yanzu in na sa ki dafa wani abun ba za ki dafa ba kenan. Ban kai in sa ki abu ba ki yi kenan ko me kike nufi? Cikin wani irin yanayi ne suka ji diran motoci, ma'anar bakin sa sun iso. Bata yi magana ba illa ɗauke abincinta tare da fita daga ɓangaren ma gabaki ɗaya. Tana jin shi lokacin da yake kwala mata kira, amma ta banza da shi. Kwara ta koma ɓangaren ta, direct kicin ta nufa tare da ajiye kulolin abincin. Sannan ta haura sama. Tana shiga ɗaki direct cupboard ta nufa tare da jawo ƴar ƙaramar jaka ta ɗora kan gado. Ta fara zuba kaya a ciki. Sai da ta tabbatar da abin da take buƙata na yau da kullum yana ciki. Tukunna ta zuge ɗin ta jawo shi ƙasa tare da ajiye shi kusa da wardrobe ɗin. Zama ta yi a bakin gado tare da haki. Dan ba laifi ta cika akwatin da kaya. Hakan ne yasa ya nauyi wanda da ƙyar ta iya jawo shi zuwa gefe. Zamanta da kamar minti 3 sai ga kiran Ummi wanda ta tabbatar labari ne ya iso. Shi yasa ta kira ta don kwantar mata da hankali. Kamar ba za ta ɗaga ba don ta tabbatar in an ta ɗaga to fa abin da take ƙoƙarin aiwatarwa zai wargaje. Tana ganin kiran ya katse, again wani ya ƙara shigowa. Ganin in bata ɗaga ba Ummi za ta yi tunanin akwai matsala, sannan ba ta son ta tashi hankalinta. Hakan ne ya sa ta ɗaga domin Ummi na da ciwon hawan jini, kuma ko da yaushe in dai ta ji ya ƙaramar matsala zai iya tasan mata. Shi ya sa ma bata cika faɗa mata matsalolin gidan aurenta ba. Yanzu sai ta shiga damuwa. Ganin kiran ne zai tsinke ya sa ta saurin ɗaga tare da ɗora wayar kunne. Cikin sallama ta faɗi, Ummi kin wuni lafiya? Lafiya lau Aisha, ya gidan? Lafiya ƙalau Aisha ta ce, daga haka ba wanda ya sake magana. Sai can Ummi ta ɗan yi gyaran murya. Dama Aliyu ne ya kira babanki yanzu yake sanar mana da cewa wai Husna na da ciki. Shiru ta yi tana mai tunani a ranta, lalle Aliyu. Wato har iyayenta ya kira ya faɗa matarsa na da ciki. Kafin ta ce, Ummi ni ma haka na ji. To Allah ya sauke ta lafiya, kuma ke ma Allah ya baki naki. Amin. Amma kuna zaman lafiya babu dai wata matsala ko? Sai da ta ɗauki ‘yan mintuna sannan ta ce, i Ummi, lafiyar mu ba wata matsala. To madalla, haka nake son ji. Ummi ta faɗa duk da ta san ba haka ba ne. Kawai dai ba za ta faɗa mata ba ne don kar ta tasan mata da hankali. Amma ta san akwai abin da ke faruwa tunda ta ji muryarta. Ta tabbata akwai abu a ƙasa. Amma tunda ba ta son faɗa mata ba za ta tilasta mata ba. Sai dai ta taya ta da addu'a. Amma sai ta yi amfani da wannan damar ta yi mata nasiha sosai akan haƙuri da duk abin da za ta gani yanzu ta kau da kai. Sosai ta yi mata nasiha wanda kuma ya shiga jikinta. Haka suka yi sallama da nufin zuwa next week za ta shigo. Aisha bayan ta sauke wayar a kunnen ta kwanciya ta yi akan gadon tare da faɗa a duniyar tunani. Tunani take kan rayuwar aurenta tun farko har izuwa yanzu da take fuskantar matsaloli. Wanda kuma ta san yanzu ne matsaloli za su taso. Tunda tun yanzu ta fara ganin canji nan da nan.
Idanuwanta ne suka ciko da hawaye, a hankali ta samu tana gogewa tare da tashi sakamakon ƙaran motocin da ta ƙara ji. A hankali ta taka zuwa bakin windo tare da ɗage labulen kaɗan don ganin ko su waye suka ƙara zuwa. Tun kafin ma ta ga sun fito daga motar ta gane ko su waye, don haka ta yi saurin ɓuya a bayan labulen. Ta fara leƙensu ta yadda ba za su ganta ba. Bayan an yi fakin motar, direba ya zo ya buɗe mata ƙofar, ta fita a hankali tare da bin ko'ina da kallo. Kana ta juya kan Hamida da take ƙoƙarin buɗe boot don ɗauko abubuwan da suka zo da shi. Dan bawa mai ciki, ki bar su kayan nan tukunna, ni har yanzu ban san wane daga cikinsu mai ɗauke da cikin ba. Ki bari sai na gani tukunna. Ta ƙare magana tare da wulla idanuwanta saman windon Aisha, wanda ta yi saurin ɓuya kar ta ganta. To Hajiya, amma ni sai nake tunanin kila Anty Aisha ce. Kin ga ita ce ta daɗe a gidan, kuma ma ni wallahi bana son wannan mai kama da shanun nan. Allah ya sa ma ba ita ba ce. Duk da ita ma Aisha ba wai ina son ta ba ne. Man san surutu, wuce mu tafi, ta faɗa tare da miƙa mata handbag ɗinta. Sannan suka kama hanyar ɓangaren Aisha. Dan Hajiya ta rantse tun kafin auren shi da Husna. Kar ya kuskura ya kawo mata Husna, kuma ko ta zo gidan ita ba za ta je wurinta ba. Aisha ganin sun yi nan wurinta ne sa ta saka hijabinta tare da sauka ƙasa. Sai da ta tabbatar ko ina tsaf sannan ta zauna kan kujera. Amma banda bugu ba abin ta zuciyar take yi, don ta san Hajiya in dai ta zo gidan nan to faranta sai ya ɓaci. Duk da ta lura lokacin bikin Bilkisu nan gabaki da Hajiya ta canja mata ba kamar da ba. Da ko ta je gidansu sai sun yaɓa mata magana da sauransu. Amma lokacin bikin na Hajiya ta canja, duk da bata wani jata a jiki ko ta gaya mata magana mai daɗi ba. Amma yanda ta karɓe ta ya bata mamaki, wanda har ta zo gida tana tunanin ko Hajiya ta fara son ta ne. Jan kwankwasa ƙofar da ake yi ne ya katse mata tunanin da take. Tashi ta yi tare da buɗe ƙofar. Tana faɗin, "Ashe Hajiya ce, sannunku da zuwa, bismillah." Ta faɗa tare da matsa daga bakin ƙofa. Hamida ce ta amsa sallama ta, amma Hajiya ita kamar bata ji ba. Amma fa idonta a kanta yake ƙur. So take ta gani ko ita ce mai cikin ko waccan 'yar matsiyatan ce da shi. Haka suka shiga falon tare da bajewa kan kujera. Sannan ta ce, "Sannunku da zuwa, a gida?" Ta faɗa tare da kallon cikinta. "Lafiyar mu ƙalau, alhamdulillahi." Daga haka ta tashi tare da shiga kicin ta haɗo musu ruwa da drinks ta kawo musu. Ita ma ta zauna can gefe tare da tambayar Zara da yaranta, wanda ita ma ta ga canji daga gare ta sosai lokacin bikin nan. "Lafiyar su ƙalau, tana gaishe ki." Cewar Hajiya. Ina amsa, ya Bilkisu? Ita ma tana lafiya. Rabona da ita tun ranar biki wallahi. Ina ta cewa in na samu lokaci zan je in ƙara duba ta. Amma ban samu na je ba. Lafiyar ta ƙalau, kawai matsalar kishiyoyinta ne sun sa ta a gaba. Sai da na faɗa mata kar ta auri mai mata. Amma ta ce ta ji ta gani, yanzu gashi tun ba a yi nisa ba ta fara fuskantar matsaloli. Shekaran jiyan nan ma aka sallame ta daga asibiti. Asibiti? Ta yi rashin lafiya ne? Gaskiya ni baki ɗaya ban ji ba wallahi. Ai da na je na yi mata ya jiki. Ba wani rashin lafiya ba ne, kullum in ta gyara faɗinta sai su tura yaransu su ɓata mata. Wanda kuma bata isa ta yi magana ba. Kuma ba iya nan ba, kicin suke shigan mata su ɓata mata. Girki suke yi su kuma fasa mata abubuwa, wanda ita kuma bata yarda ta yi musu doka ba. Wanda shi yasa iyayen suka haɗu suka yi mata shegen duka, wanda shi ya sila kwanciyarta a asibiti. Ashe ma har ƙaramin ciki ne da ita, wanda sanadiyar wannan faɗan ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ban ji daɗi ba. Wallahi bai faɗa min ba, ai da na je duba ta kai, amma ba su kyauta ba. Ai na so ɗaukan mataki, na ce sai na kira musu polis an kama su, amma yaran sun hana ni. Daban baki daban haƙuri. Amma da ba na haka ba wallahi sai sun yi kwanan kurkuku. To Allah ya kyauta. Daga haka suka shiga wata hira ta daban. Ba laifi Hajiya ta ɗan sake ana hira, kuma gabaki ɗaya ta canja.
Aisha wanda abin ya yi matuƙar bata mamaki, wanda in dai da ne ba za a yi minti 5 ba bata jefa mata baƙar magana ba, amma dubi yanzu har da hira suke yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.